Assalamu alaikum uwa, barkamu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Intisar, wanda marubuciya Kalisa Daidar ta rubuta muke kawo muku shi a wannan channel namu na YouTube. Ni ne naku kamar kullum Abba Efx, nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Ƙarfe 10 ya shiga ɗakin nata, ko wanka ba ta yi ba, bare ta canja kayanta. Ƙarewarta ma kasa ƙasa ta yi kwanciyarta, ya ɗaga ta ya cire hijabin jikinta sannan ya mayar da ita kan gado. Yana kallon fuskar ta ya lulluɓa mata bargo ya kashe mata wutar ɗakin ya fita. Washe gari kin fitowa ta yi daga ɗakinta, tana ta zaune har asar ba ta karya ba. Ya shigo ɗakin ya tarar da ita zaune kan darduma, ta yi da sallah ta miƙe ta shiga bathroom ta bar shi a nan tsaye, ya saki ya fice daga ɗakin. Ranar ma haka suka fita suka bar ta ita kaɗai a gidan, ta ci kukanta ta ƙoshi. Ganin yunwa na neman hallaka ta ya sa ta nemi abin da za ta ci, har na dare ta tanada don ba fitowa za ta sake yi ba. Ana gobe za ta je ta zana JAMB ɗinta, tun safe take karatu har kusan 12 ba ta karya ba. Ta rufe biology textbook ɗin da ke hannunta ta fito zuwa falo da neman abin da za ta ci. A zuciyarta tana cewa inda wannan mutumin na kirki ne da ba shi zai koya min abubuwan da na manta a chemistry ba. Ta saki ta shiga kicin ta tarar Safina ta ɗaura girki amma ba ta kicin ɗin. Littafin da take amfani wajen koyon girki na kicin ɗin ta ajiye da alamar tuwon shinkafa da miyar agushi za ta yi. Ganin irin kayan miyan da aka jera a kicin ɗin kowanne cikin ɗan filet, Intisar ta girgiza kai ta ce, "Daƙiƙiya kawai, yanzu ina ɗauke littafin nan babu abin da za ta iya yi a nan. Za ta ɗaura Indomie kawai." Wata zuciyar ta ce ta ɗauke littafin kawai ta ɓoye. Ba shiri ta ɗauke littafin ta ma fasa girkin gaba ɗaya. Ta fice da sauri ta haura sama, a stairs suka haɗu da Safina. Safina ta mata wani kallon banza tana karairaya. Intisar ta yi dariya can ciki-ciki, a zuciyarta ta ce za ki yi dariya. Ta shige ɗakin ta. Safina ma shiga kicin ɗin ta yi ta nemi littafin ta rasa. Ta fito da sauri ta koma sama ta buga ƙofar ɗakin Intisar. Intisar ta fito tana gyara ɗaurin ɗan kwalinta a wulaƙance ta ce, "Lafiya?" Safina ta yi mata mugun kallo ta ce, "Maza fito min da kayana kana na kaɗa miki shegen duka a nan." Intisar ta yi dariya ta ce, "Meye kuma kayanki a nan?" Safina na wuci ta kasa cewa komai don wannan abin kunya ne a gunta ana ta tunanin. Intisar ta yi tsaki tana yatsa na fuska za ta rufe ƙofar, Safina ta fusgo ta ta kai mata mari ta fasa ihu ta ce, "Yau abbana, wallahi sai na rama." Safina ta kai mata wani marin, Intisar ta fasa wani kukan ta ce, "Dan uwarki me nai miki zaki da ke ni? Banza kawai da ƙiƙiya karuwa da ke." Safina ta yi waje da ido ta ce, "Me kike ce ma karuwa?" Intisar ta ce, "An ce miki ɗin karuwa ‘yar iska, uban waye bai san kin yi karuwanci ba?" Ta kan Intisar ta rufe ta da duka. Daidai nan Aliyu ya shigo gidan. Ya wura sama da sauri da mamaki yana kallon su ya fusge Safina a fusace ya ce, "Ke jakar wace gari ce haka za ki sa yarinyar mutane ki ta duka?" Tana wuci ta ce, "Karuwa fa ta ce min, Aliyu." Aliyu watsa mata mari ya ce, "Ta ce miki ɗin shari ta miki ko baki karuwancin ba ne?" Safina ta buɗe baki da mamaki tana kallon Aliyu. Cikin tsawa ya ce, "Fita kar na taka ki a nan, dan uwarki idan kika ji mata ciwo ki ce baki sani ba ko me, ki ce ita da zaki kama ta da duka ko sharri ta miki." Nan Intisar ta buɗe ɗakin ta a hankali ta shige ta saki. Safina da hawaye ya gama wanke mata fuska don takaici ta kasa cewa komai ta juya ta buɗe ɗakin ta ta shige da sauri. Ya saki ya buɗe ɗakin sa shi ma ya shige. Dariya Intisar ta dinga yi kamar wata taɓaɓɓiya a ɗaki. Kai Aliyu bai yi ba ko kewa ce ce yanzu zai diska ki gaban kowa, ba komai bane a wajen shi. Girkin da Intisar ba ta yi ba kenan ta ci gaba da karatunta, da ta tuna abin da ya faru sai ta fashe da dariya. Safina kam zamanta ta yi a ɗaki bayan ta kira uwarta ta gaya mata abin da ya faru. Girki kam ta fasa shi har ta ce ta kashe gas ɗin ta komo sama tana zaune tana nazarin abin da uwarta ta gaya mata.
Tana murmushin mugunta. Aliyu ya shigo ɗakin da ta ɗauke kanta, ya ƙaraso kusa da ita ya zauna yana kallon ta cikin lallami ya ce, "Haba baby na, me yasa zaki kula ta bayan na ce ki daina kula ta? Na gaya miki yarinyar nan ba isasshen hankali gare ta ba, ni kaina tsoro take bani." Safina ta miƙe a fusace ta ce, "Kar ka gaya min haka Aliyu, yanzu nake kawai ka tashi ka maida ni gidanmu." Ya miƙe ya kama hannunta ya ce, "Haba Safina, wallahi na son ki kima kin san da haka. Dukan yarinyar nan ne da kika yi kawai, hakan ya ɓata min rai, ba na son ki ja min jaraba." Za ta yi magana ya saka bakinsa cikin nata ya shiga kissing ɗinta. Ya ɗago kanta yana kallon ta ya ce, "Kin ji, kin san ina son ki, ki bari yanzu zan je mata magana." Ya zaunar da ita ya fice daga ɗakin, ta bi shi da kallo, ita kam Allah ya ɗaura mata son Aliyu. Ta shiru zuciyarta na ta farfasa. Tunaninta kawai abin da za ta yi masa ta ji daɗi yau. Ta sauke ajiyar zuciya ta ce, "Zan yi maganin ka kuwa yau." Shi kam yana fita buga ƙofar ɗakin Intisar yayi, ta miƙe da sauri duk da ta sani ta ce, "Waye?" Ya ce, "Ni kike tambayar waye?" Ta yi tsaki ta koma ta yi kwanciyarta. Ya shiru yana kallon ƙofar sannan ya kwafa ya shiga ɗakinsa. Ganin mugun yunwar da take ji yasa Intisar ta buɗe ƙofar a hankali ta fito zuwa falo. Kicin ta tarda shi tsaye shi ma yana haɗa tea. Ta juya da sauri za ta koma ya fusgo ta ce, "Wayyo ni, ka ƙyale ni." Ya ca mota ya ce, "Ke kin ce kunnen ƙashi ne da ke ko?" Ya kwafa ya sake ta ya ce, "Ni na san maganinki." Sannan ya fice, ita ma tin ta haɗa ta zo ta wuce shi a falo tana takunta mai jan hankali. Ya bi ta da kallo, a daidai stairs fa suka haɗu da Safina. Ta wuce ta da sauri kamar mara gaskiya. Safina dai bata ce mata komai ba ta sako ƙasa, ganin ba kirki Safina za ta yi ba. Kuma ya san ya yi mata laifi ya sa Aliyu ya fita ya siyo masa abinci da daddare. Bata nuna masa komai ba ta zauna suka ci abincin. Bayan ya kai ma Intisar nata, ƙarfe 9 ta ce masa za ta je ta yi wanka, ta bar shi a nan falo. Ta haura sama sai da ta fara shiga ɗakinsa. Ta buɗe durowa ɗinsa ta ɗauki kwalin wani magani. Ta cire har guda huɗu tana murmushi, sanin ko na menene ta fice daga ɗakin ta shiga nata. Tana jin ya buɗe ɗakin sa ta fito daga nata ɗakin da sauri ta shiga nasa ya ce, "Shi ne kika bar ni ni ɗaya a falo ko baby na?" Ta dan yi murmushi bata ce komai ba ta zauna gefensa ta kalla agogo ta ce, "Yau ba za ka sha kofi ba ne baby na?" Ya duba agogo ya ga ƙarfe 11 saura ya ce, "To kawo min diya." Ta miƙe tana rangwada da shigun kayan baccin da ke jikinta ta ce, "Ok baby." Sannan ta fita daga ɗakin. Tana gama haɗa kofi ɗin ta watsa ƙwayoyin da ke hannunta a ciki tana murmushi. Ta koma sama ta kai mashi. Ya karɓa ya ajiye na ya ce, "Na gode dear. Bari sai na yi wanka." Ta kwanciyarta a kan gado. Ya miƙe ya shiga bathroom ya yi wanka. Tana nan kwance ya fito ya shirin kwanciya sannan ya jawo system ya ɗanyi da na da nasa sannan ya ɗauki kofi ɗin ya fara sha. Sai satar kallonsa Safina take ta gefen ido a hankali. Ya dinga shan kofi ɗin har ya shanye ya ajiye kwaf ɗin sannan ya rubda ciki kan gado ya kwanta tare da lumshe idonsa. Tana ta kallon shi ya na kusan minti 30 sannan ta ga ya miƙe da ƙyar ya dawo gefenta ya kwanta. Ya jawo ta jikinsa bata hana shi ba ya shiga shafa ta yana kissing ɗinta. Ta fara mayar masa da martani sai da ta bari ya gama ficewa a hayyacinsa gaba ɗaya ya zama kamar wani mashayi har wani rawa jikinsa yake yana neman fara aiki sannan ta tura shi da ƙarfi ta ce, "Me kuma za ka yi da karuwa banda abinka?" Ya kankame ta kamar wani taɓaɓɓe ya ce, "No please, ki kar ki min haka Safina." Ta yi dariya ta tura shi da ƙarfi ta miƙe ta saka kayanta ta ce, "A'a." Duk inda Ali ya so Safina ta ba shi haɗin kai ke mai ta ƙi yarda da shi sai dariya take tana masa kallon rainin wayo. Ta ce, "Ka je gun wacce ba karuwa ba, ni kam karuwa ce." Tunda ta shigo gidan dama ta lura da babu abin da ke shiga tsakaninsa da Intisar don kullum ita kaɗai ke kwana a ɗakinsa sai ran da baya buƙatar ta ne zai haɗa rai ya ce tana damunsa ta koma nata ɗakin. Kuma shi da bakinsa ya taɓa gaya mata baya takura mace ta kwanta da shi komai nacinsa gwara ya haƙura.
Kuma ta lura da gaskiya yake faɗa mata, ba ƙarya yayi ba. Ta miƙe tsaye tana karairaye karairaye tana kallon shi ta ce, "Good night, dear." Sannan ta fice zuciyarta fari tas, ai sai dai ya mutu yau. Binta kawai yake da kallo, ya ma rasa abin da zai ce mata. Ya miƙe zaune da ƙyar ya dafe kansa, yana jin wani iri a zuciyarsa. Shi ɗaya kawai ya san yadda yake ji a jikinsa, ya ma rasa wani tunanin zai yi. Intisar ce ta faɗo masa, ya girgiza kai sanin halinta, ya koma kan gado ya kwanta yana mayar da numfashi tsam, ya miƙe kamar wanda aka tsikara ya fice daga ɗakin. Ganin yana neman halaka kansa ya hanyar ɗakin Intisar, tana zaune gefen gado ta kunna bedside lamp. Chemistry textbook a hannunta tana karatu don gobe za ta zana JAMB. Ta miƙe da sauri jin an buɗe ƙofar ɗakinta, ta koma da sauri ta zauna ganin Aliyu dan ɗan ƙaramin kayan bacci ne a jikinta. Gani ta ya zube a tsakiyar ɗakin, ta miƙe tsaye da sauri ta ɗauki zaninta ta ɗaura ta ƙarasa gaban shi da sauri ta durƙusa tana kallon shi da mamaki. A durƙushe kansa yake, nan da nan ta ruɗe kamar za ta yi kuka ta ce, "Me ya faru ya Aliyu?" Ya ɗago da ƙyar ya riƙe idonsa ya kaɗa ya yi jajir da ƙyar ya ce, "Fatima, don Allah kar ki ce kina tsoro na yau, ina roƙonki ki tausaya min." Ta yi waje da ido a tsorace ta miƙe da sauri za ta bar wajen, ya hanzarin fusgota ta faɗo kan shi ya rungume ta yana mata wani irin kallo. Kuka ta fashe da shi a ruɗe ta ce, "Na shiga uku, don Allah ka sake ni, bana so." Muryarsa na rawa ya ce, "Baki tausayi na, Fatima?" Cikin kuka ta ce, "Wallahi tsoro nake ji yaya Aliyu, kai haƙuri." Da miƙe da ƙyar ya faɗa kan gado, ta miƙe tsaye ita ma ta bi shi tana kuka za ta yi magana, ya jawo ta jikinsa. Ya ce, "Kar ki ce min komai Fatima, taimako na zaki." Bai jira komai ba ya shiga raba ta da kayan jikinta. Da da jikinta ya fara yi kamar ana kaɗa gangi, ba ta hana shi ba amma kuka sosai take, ganin da gaske ashe yake ya sa ta fasa ihu ya toshe bakinta da sauri ta shiga tura shi a gigice tana cewa, "Wayyo yaya Aliyu, ka bari, bana so, roƙonka nake, ba zan iya ba." Kuka take kamar ranta zai fita, ya sake ta yana mayar da numfashi, ta ga ya miƙe da sauri ya yi hanyar bathroom, a nan bakin ƙofa ya zube ƙasa. Ya kasa ƙarasa a ciki, ta miƙe da sauri ta dawo kusa da shi, jikinta na rawa tana kuka ta ce, "Kai haƙuri yaya Aliyu, gani ba zan sake maka kukan ba." Cikin tashin hankali take maganar, ya rungume ta ta rantsa ido da sauri, jikinta na ci gaba da rawa. Bata sake hana shi ba komai kuma ta yi ƙoƙarin haɗiye kukan da take sosai sai ajiyar zuciya. Ranar bata ji da daɗi ba don bata ga bambancinsa da ranar da ya fara zuwa wajenta ba. Ta yi kuka ta yi roƙon amma Aliyu bai sarara mata ba, bai ma san tana yi ba, ya wahalar da ita sosai ba kaɗan. Sai da ya ga numfashinta na neman ɗaukewa sannan ya kankame ta, duk ya rikice mata yana kiran sunanta. Sun fi minti 10 haka sannan ya yi namijin ƙoƙarin ɗaga ta ya mayar da ita kan gado, kuka take don tsabar azaba, muryar ta bai fitowa duk ya rasa yadda zai yi da ita. Ya rungume ta abin tausayi ya shiga lallashinta yana ba ta haƙuri. Ajiyar zuciya kawai take tana kwance kan ƙirjinsa duk da wani lankwaɓewa take don wahala. Nan da nan jikinta ya ɗau zafi. Wanka ya fara yi mata sannan ya bata magani ta sha ya kwantar da ita kan gado. Daga nan bacci ya ɗauke ta wajejen ƙarfe 4 na asuba. Sai uwa nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ne naku kamar kullum Abba Apex, nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Bisalam, kwana.